Ni ma ina taya Abba murna, ya cika shekara 61, sai me matsala? Ina taya yi murna kuma ne babban kwana ya gama gwamna. In Allah iya da satin da zamu shiga, zaka ji an ce Gawuna ya zo, an buga stamp, an yi guduma, is hereby declare the winner or is hereby affirm the ruling of the first, the lower court, the appeal court. Shikenan, an gama. Mu ce Allahu Akbar, mu gode wa Allah. Su kuma su tafi su yi kuka, sai kuma ka zo ka ce wai za ka ɗebi malamai ko za ka ɗebi mutane wanda za su yi maka kauce hanya, su yi ma bokanci, su ce da kai ai an zalunce ka. To in ka ɗauka ka je kai addu'a, to addu'a fa akan mu take tabbata, domin dama mu aka fara zalunta. Saboda haka duk abin da za su yi, addu'a nan kanmu take koma. Ta yan Hizba ma da ake a Ƙaraye, Gawuna suke wa addu'a.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Farko dai muna godiya Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu muka kawo wannan rana ta Juma'a, babban rana. Albarkacin da dukkanin ke cikin wannan rana, Allah ka ba mu dukkanin shari, Allah ka kare mu, Allah ka taimaki addinin mu na Musulunci da musulmi baki ɗaya, ka kawo zaman lafiya a ƙasa, a jiha, ƙananan hukumomi, a duk inda muke, a unguwoyinmu. Allah ka haɓaka tattalin arzikin jihar mu, jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kamar inda ka faɗa, a kullum duk sanda muke fira, kafin ci gaba zan ƙoƙari in yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, domin shi ya ba mu dama da lokaci da numfashin da muke gabatar da wannan fira. Na biyu, in yi godiya ga jagora na, jagoran mu baki ɗaya, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma mai godiya ga jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas, da kuma taya murna, kullum nakan ce taya murna ga zababben halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda ya samu nasara a kotun farko, kuma kotu ta biyu ta tabbatar da shi, kuma da izinin Allah za ta sake tabbatar da shi kotun ƙarshe. Kamar inda ka faɗa, muna gode wa dukkanin kowa da kowa, 'yan jam'iyyarmu na APC da masoya da malamai da matasa da shugabanni, ciyamomi, kansuloli, masu ruwa da tsaki, waɗanda suke addu'o'i, wanda ma ba jam'iyya suke ba amma masoya wannan gwamnati tamu, masoya gwamnatin jihar Kano tamu wadda za a kafa sabuwa fil, mai son addini, mai son al'umma, mai son zaman lafiya, wadda za ta taimaki kasuwanci, komai ya dawo a ci gaba da harkoki, abubuwan da aka lalata ya dawo kan tsari, al'umma su ci gaba da yin al'amuransu. Kamar yadda ka sani, dukkanin tambayar da kai mun, a kullum mukan fito ko mukan yi wa mutane bayani, kuma wannan bayani da muke a al'umma, al'umma suna gamsuwa, domin duk sanda na zo na yi bayani a gidan rediyo, kafin in faɗi abu sai na ji menene ƙarfinsa. Kamar inda ka sani, wannan tambaya da kai mun cewar yau za a yanke hukunci, an ji daga bakin 'yan kwandon gwari, an ji daga bakin mu ma mutanenmu, babu irin abin da ba za ka ji ba, ruɗu da hayaniya. Ni kaina mutane da yawa, akwai manya-manyan 'yan jam'iyyar ita ta Kwankwaso, NNPP, sun sha rantsuwa suna cewa ai Abba ya gaya musu an gama komai, yau Juma'a za a yi hukunci a basu. To ni daɗin da nake ji kullum, in dai wanda zai saurari firata, ni ba na yanke hukunci akan abin da ba ni ne zan sa rana ba. Amma dai abin da nake faɗa, ita kotu tana da wa'adi, kamar yadda kullum na saba faɗa. Ta farko wata 6 muka yi, kuma babu abin da ba faɗa ba, Allah ya tabbatar. Nasiru Gawuna dama shi aka zalunta, shi ya ci zaɓe, kuma dama kowa ya san cewar su suka ɗebi ƙuri'a ta harambe, ta sata, kuma aka je aka tabbatar, abu ya tabbata, aka fito aka bayyana shi. Muka sake tafiya ta biyu, mutanen na 'yan Kwankwasiya babu abin da ba su faɗa ba, sun yi rantsuwa, sun tabbatar an gama, Abba za a ba, an yi abinci na mutum 2,000, an ɗebi runduna, a ƙarshe abinci ma ya ƙi ciwuwa, wannan ina kuka, wannan ina saboda rashin tawakkali. Duk mun yi wannan bayanin a baya, kowa ya ji. To amma dai abin da nake so in faɗa shine, wayanda suke yaɗawa, ko namu ko nasu, Ya kamata su gane wata 2 ne wannan tsari na ita wannan shari'a. Kuma a yanzu da kasan da aka yi zuwa yanzu an ci kusan kwana 40 da wani abu. Yau a ƙa'idarta 14 ga wata sai alƙalai sun yanke hukunci sun ce kamar inda ni nake da yaƙini nake kuma fata cewa Gawuna shine gwamnan Kano da mataimakinsa Murtala, daga nan sai rantsuwa. Wannan dole kai musu uzuri ka jira sanda suka gama shirya suka ƙara su fito su faɗi rana.
14 ga wannan watan.
Ƙwarai kuwa, ko 14 ko kafin 14, ko kuma idan ta shige 14 shike na rantsar da Gawuna za a yi, domin komai yana tsari. Idan ma suka ga dama suka ce ba za su yi ba, shikenan an yarda da hukuncin na farko da na biyu, sai a rantsar da Gawuna da Garo. Saboda haka me mu muke yin sauri? Kaga in na tashi zan ce hukuncin nan yau muna 5 ga wata, kaga saura kwana 9, sai in faɗan ce saura kwana 9 a yanke hukunci ko kafin kwana 9.
Baka riga malam masallaci.
Ban yi riga malam masallaci ba, ai ka'ida ce cewar wata 2 za ta yi, ba za ta iya ƙara ba. Ko in ta ƙara ta kai 15 ga wata, to ta yarda da hukuncin da aka yi na farko da na biyu, ko bata ce komai ba, rantsar da Gawuna da za a yi da Garo kawai certificate za a ba a zo a rantsar da su a matsayin gwamna da mataimaki. To ka gani, tun da na san wannan, yaushe zan yarda wani babba i kawo min ya ce da ni kaza ne? Mai muna da manya, muna da ba wanda ba mu da su, amma ba wanda zai fito ya gaya ma ya ce yau ne ko gobe ne. Kuma ran da aka yanke hukunci aka faɗa aka ce za a yi gobe Juma'a ko yau Asabar, ba abu ne koyayye ba. Za a rubuta takarda a ba lauyansu, za a rubuta takarda a bamu, kuma takardar nan za a ganta a social media ta yi yawo. Kuma sannan in za ka yi hukunci, na yi imani sai ka tsara jami'an tsaro kamar wanda aka yi waccan ta farko da ta biyu, sai ka ga jami'an tsaro saboda ɓata gari, tunda kaga abu ne wanda 'yan siyasa waɗanda suka ba su da gaskiya ba za su yi nasara ba, musamman 'yan Kwankwasiyya. Kullum mitin a kirawo 'yan tauri, 'yan daba, a je gurin wane kaza, a tafi ai kaza, mu tafi Abuja, in muka je mu tsaya a tafa. Duk irin wayannan abubuwa ana yi, ana fitar da kuɗi. Yanzu kuɗaɗen da aka fitar aka ce za a tafi tafa, tafi Abuja, kaga su wayannan mutane da aka ɗauka 'yan haya mata sama da 1,500, kaga yana da kyau sai su cinye kuɗinsu. Sanda aka sake faɗar rana aka tabbatar da ita, a sake ba su wani kuɗin. Kuma in ka je, me za ka gaya wa alƙalin Supreme Court? Ina ruwansa da kai? Ina ruwansa da zanga-zanga? Su Yan Kwankwasiya.
Su suka ɗauki?
Ai kasan tun da aka zo aka tabbatar da gaskiya, suka san cewa ba su ci ba, suke make-make, suke abubuwa marasa daɗi, suke kulle sharri, ake ɗiban kayan gwamnati. Irin wayannan abubuwa su ne wanda muke gaya mutane. To amma dai ina son in ja hankalin dukkanin ɗan jam'iyyarmu na APC cewar in Allah ya yarda muna da nasara, kuma babu wanda dama ya faɗa ya ce yau Juma'a za a yi. In suka ga dama alƙalan nan a yau sai su faɗa su ce a zo gobe Lahadi, ko a zo gobe Asabar, a jibi Asabar, a gobe Asabar ko jibi Lahadi, ko a ce Litinin. Kaga daga nan sai a fito sai a faɗa, sai mu tsaya kuma sai ga jami'an tsaro sun yi tsarin su, an gewaye gari saboda ɓata gari kamar inda muka faɗa, wanda hukuncin bai musu daɗi ba dama za su fito. Kaga da karan da aka tsara suka fito, to ga jami'an tsaro nan, ga 'yan sanda, ga sojoji. In ka fito, wanda ya zuga kan shi ya gudu yana hotel ya ɓuya, kai kuma da aka yi ram da kai babu wanda zai fito da kai. Shi yasa kullum muka yi wannan bayanai a kafar yaɗa labarai, muna gaya wa mutane cewar su gaya wa 'ya'yansu, su ja musu kunni. Shari'a dai ga abin da ta nuna, an yi ta farko an gano abubuwan da aka yi ba daidai ba na ƙuri'a, an gano Gawuna ne ya ci gwamnan jihar Kano da yawan ƙuri'u 36,000. An gano cewar ƙuri'an nan sun sace ta kamar inda muka yi zargi. Ya fita daga zargi, ya tabbata, kotun farko ta tabbatar, an je ta biyu an tabbatar, an sake ganowa cewa ba su ma bi ka'ida na su zama ma shi abban ma ya zama ɗan jam'iyya ba. Saboda haka ƙuri'an ma idan ka ɗauko ta wadda sasu suka ci, wadda muka kada su da 36,000, to ba ta fafa da amfani, ta dawo zero. Gawuna ne ya ci zaɓe. Shi a tsari ma idan muka bi kamar inda aka yi cross appeal, to yana da kyau bayan an gama wannan abun ya tafi ma kotu a je a hukunta shi akan wannan laifi da ya yi.
Amma sun ce ke canza zani ai a kotun kolin nan.
To wannan kuma wani abu ne ai wanda ake faɗa. Ai sun faɗa a appeal, babu abin da su faɗa ba. Na gaya maka har abinci aka shirya. Aka tafi Abuja, aka je Governors Lodge, wayansu manyan suna nan a zaune, Ana jira a ji an ce su ne, suka ji kuma ba su bane. Kuma mu muka fito muka faɗa, muka ce in an je appeal ɗin ma mu ne. Muka faɗa, suka ce a'a, ba a yi masa adalci ba. Suka fito gidan rediyo suka zagi alƙalai, suka ci mutunci, har ma aka samu wa'yansu aka ce an dakatar da su na gangan da coge, wanda wayannan mutane jami'an tsaro da duk duniya ta gani bidiyo ɗin nan ina nan ina yawo. Aka ma a ƙarshe wayannan alƙalai wanda suka yanke hukunci a ƙarƙashin ita shugabansu, ita alƙaliya, ta ce wannan mutane 'yan ta'adda ne, 'yan Kwankwasiyya. Don ka kira su ba 'yan ta'adda, wannan ba laifi kai ba, domin hukunci aka bayar. Ni ba shari'i ne muke, kaga ba zargi ba ne wannan, domin an yi hukunci a kotun farko. Ta biyu kuma ta ce da abin da aka yi daidai aka yi. To mutanen da aka yi musu wannan, suka yi wannan kirari, suka yi wannan hayaniya, suka zo suka ce ai appeal za su samu. Aka zo kuma aka yi appeal, suka dawo suka ce waɗannan alƙalai ba su da mutunci, ba su da daraja, suka tsaki na biyu. To yanzu ne suke yaban kuma na uku, suke cewa na uku za su yi masa adalci. Kai da ka zagi na ɗaya, ka zagi na biyu, na ukun ma kana zagi, kana an yi ba daidai ba, amma in ka zo gidan rediyo kana cewa kana gode musu. To mu abin da muke cewa, ita shari'a wadda aka fara ta tun farko, aka yi zargi tun daga zanga-zanga da muka yi, aka ce gwamnati ce ta lalace take zanga-zanga, tasu ta juya ta lalace, ta zama ta lalace, ta zama ta fige, ba su ma san me za su yi ba, su yi kudu, su yi gabas, su yi yamma, su tafi arewa, an rasa inda za a yi. A kama wannan zare a ɗauka, a tafi wancan a ɗauka, a je wajen bokaye, ba abin da ba a zuwa, a yi tsubu, a ɗauko kwai a fasa, a sa dodon koɗi, gashi nan dai ko ina. To mu kuma ka riƙe Allah, muka yadda Allah ne mai yi, muka yarda cewar amma dai mutane, mutanenmu na Hizba wanda suke hani da mummunan aiki su kuma yi watan koyi ga abu mai kyau, aka ɗauke su bisa rashin sani suka tafi. Amma tun da can aka yi addu'a za a yi training, ya yi daidai, suna ƙara yi. Daga nan in ka je camp ɗin suka taru, sai ka ji ana kunna waƙa, ritaya ta tabbata, suna addu'a Allah ka ba Abba. To abin da ba sa ganewa, an zuba mutane sama da guda watan mutane masu yawan tsiya suka kwana 40 a gidan gwamnati kafin appeal. Amma tun da Allah ya sa sun yi zalunci a kotun farko, domin ya kamata 'yan Kwankwasiya su gane, duk wanda yake cewa an zalunci Abba ko sun yi addu'a ko sun yi shirka ko sun yi wani abu ba daidai ba, kansu fa abin yake koma, domin su sun yi zalunci, sun ɗauki ƙuri'a ta bogi ta coge aka zuba wanda ba ka'ida ba. Alƙalai suka tabbatar da ita cewar wannan abu ta ƙarya ce, aka cire ƙarya, aka tabbatar da Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. To kai da kai zalunci kuma kotu ta tabbatar, sai kuma ka zo ka ce wai za ka ɗebi malamai ko za ka ɗebi mutane wanda za su yi maka kauce hanya, su yi ma bokanci, su ce da kai ai an zalunce ka. To in ka ɗauka ka je kai addu'a, to addu'a fa akan mu take tabbata, domin dama mu aka fara zalunta. Saboda haka duk abin da za su yi, addu'a nan kanmu take koma. Ta yan Hizba ma da ake a Ƙaraye, Gawuna suke wa addu'a.
To amma sun ce ai wani rubu Musa Ilyasu Kwankwaso, daga zaman da aka yi a kotu wannan tafiyar ta kolin da sun ce sun gano haske dangane da lauyoyi da kuma alƙalai abubuwan da aka dinga faɗa.
To ai lauya shi wani abu ne wanda yake kare ka, a kullum ba zai gaya maka akwai matsala ba, sana'arsa ce. Dole ya fito da wata gaba wadda zai gabatar a kotu, ya ce shi yake da nasara, kuma ya bayyana ta, ya ce kai kuma naka ba kai kai nasara ba bisa sashi kaza, yi karatunsa. Shi kuma alƙali mai hankali ne, yana sauraron ka, ka faɗa abin da ka faɗa. Alƙalan nan, na gaya maka, lauyan da suka je suna karewa na Kwankwasiyar da ake cewa sun yi abin kirki, tun kafin a haife su alƙalan da suke gurin suka san shari'a. To kuma me za ka gaya musu dan ka zama zamani ya yi ka zama san? Me za ka fito ka gaya wa wayannan alƙalan da suka shige shekara 70 70? Domin duk alƙalin da ya je Supreme Court shekararsa ta fi shekara 70 a duniya. To me za ka gaya mar? Kai kuma ka je kana lauya, kana saka kayayyaki, kana nunawa ka san komai. Kai ka yi law, ka gama, ka tabbata an baka SAN ko ta ƙwarewarka ko ta hanya, tunda dimokuraɗiyya ce, siyasa ce, wani zai magana da wani, a sa sunan wani a bashi. Duk irin wayannan fa abubuwan su ne kuma harkar suke yi. Kuma daga ran da aka zo yanzu, duk wannan abubuwan da ake ana gamawa, alƙala lauyoyin nan, kai kanka idan kana da tunani da hankali, daga inda alƙaliya ta zo ta yanke hukunci a kotun farko, duk alƙalan nan da na INEC da na Kwankwaso, watan Abba Gida Gida kenan, da kuma na jam'iyyarsu, Suka ce musu court pleases. Mun yi amince da wannan abu, kotu kin yi adalci. Aka sake tafiya a fil, duk kurin da suke faɗa za su ce musu court pleases. Wayanda suka fito suke yin bayanin, wanda aka ga Kwankwaso yake bayani a rediyo da Abba yake cewa alƙalan nan sun yi abubuwa masu kyau, lauyoyin nan sun yi abubuwa masu kyau. Daga inda aka tabbatar da Gawuna da Garo cewa za su yi musu court pleases ta yi gaskiya. Dama tun sun riga sun karɓi kuɗinsu. Allah ya taimake su, bashin su ya makale ba a ba su ba. Suna yin wannan bayanai na burgewa, suka zo suka ce maza ba ɗauko kuɗinsu a ba su. Domin in ka gama dole ka biya lauya kuɗinsa. Daga inda aka ce da kai an za an yi ya je ya yi wannan address ɗin ya komai, to fa kafin ya je ma za ka bashi kuɗinsa. In ya gama za ka ɗauko kuɗinsa ka bai ya yi ma bai bai. Sai dai kuma haɗa a wani abu. In ka ga dama, wannan alƙalin da ya zo yake haƙiƙan cewa akan su Kwankwaso suna da gaskiya, gobe idan ka ɗaukar sai kuma ya dawo ya ce Gawuna ne mutumin kirki mai gaskiya. Wannan lokaci zai yi, za mu iya ɗaukansa kuma yi mana aiki, tunda demokaradiyya ce, siyasa ce. Wannan shine kawai abin da yake akwai. Ka rabu da wannan magana, sun riga sun tafi, kuma Allah ya tabbatar da wannan hukunci a na farko, a na biyu, na uku, da izinin Allah zai tabbata a rantsar da watan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Murtala, insha Allah.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, a baya ana jin ka kana batu akan wasu kuɗaɗe da ake ɗiba da kadarori. Sai kuma aka ji wata ƙungiya ta tafi gaban ICPC. Duk da dai su ƙungiya ce, amma su suna batun kai kaman kashin kaji kake shafa musu.
To ni kamar inda ka sani, duk wani abubuwa da kaga muke fitowa muke jajircewa muke faɗa, sai in dawo da kai baya lokacin da Kwankwaso ya zama yana takara da yaƙin neman zaɓe da shi Abba Gida Gida. Dukkanin yaƙin neman zaɓen Abba Gida Gida, idan ya tafi ƙaramar hukuma sai ya lissafa cewar an karɓi kuɗi a ƙaramar hukumar Madobi shekara 7 ko 8 naira biliyan kaza. Ba zai faɗi nawa aka baya albashi ba, nawa aka yi a wani aiki, sai ya ce duk an sace, ɓarayi ne. In mun zo za mu yi muku adalci, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Abba ya faɗa. Na biyu, duk inda aka je aka yi taro, Kwankwaso ba shi da wata kalma da zai faɗa sai ya ce mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje ya saci filaye, an yi sata gwamnatin nan, an yanka filaye, an sayar, an yi kaza, an sayar da masallacin Idi ko ya kai bene guda dubun dubun kaza har da ashar. Duk bidiyo ina nan ina yawo. Kwankwaso ne ya yi. Bai san cewar irin wannan abin idan i wata ran zai same shi ba. Gaba ɗaya gwamnan nan a gidan gwamnati ya fito ya yi bayani na ɓatanci da wata matar jami'in babban jami'in tsaro na ƙasa, yana nunawa cewar an wulaƙanta shi. To gashi yanzu ya zama da irin waɗannan abubuwa abu ne na izgili. Ka yi laifi, wani abu ya faru ya shige, kuma dan ka zama ka dawo cewar kai ai kai wannan abu da aka yi an zalunce ka, an ma kaza, amma duk da an ma kaza yau gashi ka zama, kuma zaman da kai na haram ne. An zuba ƙuri'an nan ne ta ba daidai ba, ta sata, kuma alƙalai sun tabbatar yanzu ba kai ba ne. To duk irin wayannan abubuwa, ai su 'yan Kwankwasiya su suka fara fitowa suka ce gwamnatinmu dukkaninmu ɓarayi ne, wanda ya aiki da Ganduje. Ta shige ma kanmu, ta koma kan 'ya'yan mai girma gwamna Kwankwaso. Ina da 'ya'ya, ina da ƙanne, ina da 'yan uwa. To da Allah ya tashi kama su, yi musu kamun kaza kuku, sai gashi da ka zuwa Kwankwaso ya baje masallacin Idi. Yanzu ma na ji daɗi sun ce a bincika har Kwankwason a kai shi ƙara, kwamishinan 'yan sanda ya bincika, domin wannan babban laifi ne. Abin da hukunci ya kama a kai shi kotu, abin da za a yi. Mun gode wa wannan ƙungiya. Na biyu, tun da sun faɗa sun ce duk mu ɓarayi ne, to sai Allah ya zo da suka ga sun faɗa a fil, sai suka fara sata, sai muka kama ƙarara. Sai a ɗauko tsohon aiki, wannan akawun namba da na riƙa faɗa ba za ka iya samun mutane 'yan kishi iri na wannan ƙungiya. Ina yaba mata. Kuɗi aka ɗauka, ba za ka ɗauki haraji ba, kuma ka ɗauko aiki tun 2014 ko 2013, wanda tun a baya aka yi aikin nan, wani ba a gama ba, wani kuɗin kawai aka zuba. Sai ka je sai a ɗauko kuɗi zunzurutu biliyan 7, sai a ce to kai tun da aikin nan ya wuce, matacce ne, kuma yanzu muka dawo a rubuta, tun da in mun je ko da mun tafi ɗin nan an ce Gawuna ne izo, a yi za mu je gurin Gandujan mu gaya masa mai waya, mu ce kai da Allah a bar wannan magana. Zai iya yi, Kwankwaso zai iya yi. Duk mutane suke ɓata kansu lokaci. Kaga dai zai kirawo mai girma gwamna Ganduje, shugaban jami'a, Excellency, ta ba kowa yana irin wannan abun dama wancan ma da muka yi kuskure muka yi da Allah mu muka yi abun nan a saki wayannan yara sun kawo mana wannan saƙon. To duk wannan in an yi, amma tun da fitowa suka yi duniya suka nuna sata ake, sai kuma Allah ya kama su, su sun fi kowa sata. Ka ɗauki zunzurutun kuɗi biliyan 7, miliyan 400, miliyan 500, ka zo kurin kana ba titi fitilun kan titi, ka ɗebi kuɗi maƙudai ka zo ka yi, an raba, an yi kashi mu raba. To duk irin wannan abubuwan muke zargi, muka ce ba mu yarda ba. In an zo a bincika a gani ka kai ɗin, in baka kai ba dawo da ragowar kuɗi. In ka ba wani dama abokin mu'amalar ka ne, mu ne baka ƙauna, shi kake ƙauna. Duk wanda yake harkar kwangila, Kwankwaso ya kira ya ɗauki kuɗi ya je ya kai mar, shi da shi, ko in ya kai wa Abba, shi da shi. Amma dai guda an ce ka sayo drum 10, ka je ka sayo drum ɗaya, ina guda tara? Kawo drum gas guda tara, ka ce an baka miliyan 400 ko 500 za ka gyara fitilun kan titi, ina ina da ina ka gyara? Yau kwata-kwata wata 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7. To ina ragowar kuɗin? Eh, ka yi ne ko baka yi ba? Ka ɗauka ka ba wanda ya baka aiki, wannan kai da shi. Zo ka gyara mana aikin, ba mutunci ba cin mutuncin ka za a yi.
To amma sun ce Babu dodo a cikin
Haka tsarin mu yake. Saboda haka wayannan kuɗin dodorudan, akwai wanda ya fi wannan dodorudo alaji. Su fito mana su yi bayanin wayannan kuɗaɗen da aka ɗauka. Kuma abin takaici, abin haushi, kai accountant general a irinsu, a irin wannan magana kuɗin da kake faɗa, bibiyar su muke. Har a shekaran jiya ba su daina bibiya ba. Akwai ire-iren waɗannan 'yan kwangila masu irin wannan tsohon aikin, an je an sake shirya deal da shi gwamna wanda muke zargi, an gama komai, sai aka ce to mu runguma wajen oga, tunda ka san duk abin da za a yi sai oga ya sani. Aka je gurin oga, oga shi ma ya amince. Daga nan aka sake cewa kashe gari jiya kenan a bugawa, aka bugawa accountant general, maza taho Abuja a zuwa tsara ga abin da za a zo a fito da shi. To muna kallon ku, jira muke mu ga a wannan account za a sa wannan kuɗi, kuma me za a yi da su, kuma ya za a yi rabon kuɗin.
Ka ce yan kwangila za ba.
A'a, ai ba irin ga na faɗi wajen guda bakwai ba, akwai raguwar guda ɗaya ana ta bibiya, shi ma wanda za a ɗebo wannan kuɗin. Muna bin su da zaman da suka yi da gwamna a Abuja shekaran jiya. Bayan sun gama suka tafi gurin Kwankwaso aka zauna. Bayan an gama da gurin Kwankwaso aka sake zama jiya, aka buga a kan janar jiya, aka ce taho Abuja, aka ba da umarni. Ya kirawo ma'aikata a shekaran jiya, ya ce ya labari yake fita Musa Ilyasu Kwankwaso yana ci, ko ku kuke bayarwa? Ya ce to yanzu aiki na zan riƙa yi, zan ɗauko kwamfuta ta ni kaɗai in buga in je in kai akawun ɗin banki. To duk abin da ka buga ka rubuta ba su suke gaya min ba, mu Allah ya ba mu ilhama, in kai abu za mu gani. Yanzu ma takardar da ka ɗauko ka buga da abin da aka yi jiya da daddare da umarnin da zaka bayar na sani, da sunan bankin da wanda zaka ba da abin da za a baka da wanda kai na albashi wajen miliyan 400 kake ƙoƙarin ɗaukan miliyan 500. Duk wannan muna zargi kuma mun gani, kuma ka kuka da kanka zaka dawo da ita.
Sun ce kiran lamba ne ba irin na siyasa.
Ai ne su sun san waye yayi. Ka je mana, in an baka akawun nan ba in ka buga za ga sunan kamfanin. Saboda ka wannan ƙungiyar da ta ɗauka aka ɗauki lambobin, ai kaga ta tabbata. Sun je sun gani kuma sunan kamfani ya fito. Alhaji, ka ƙyale waɗannan mutane, mun gama da su, sun tashi daga aiki. Kuma wannan bibiya da aka yi, duk zaman da za a yi, ina gaya ma, ana zama da gwamnan za a ba mu labari. Ana gamawa sai a ce to bari mu buge. Kuma wallahi in ba a yi sa'a ba, muna sa rai kamar inda na faɗa. Ni da ma ban ce yau ko gobe ba. Idan muka shiga sati aka ce za a yanke hukunci Talata ko Laraba misali na kawo. Wannan kuɗaɗen da aka bayar idan an saka su a yau sun shiga ran Litinin. Talata aka kore ku daga aiki. Wanda kuke mu'amalar ba zai baku wannan kuɗin ba. Abin da kake tunani zai baka sai an maka kwalo-kwalo. Duk mun san su. Da karen da aka ce da kai, saboda ita wannan tsarin namu na siyasa mun san komai. Kana gwamna, idan baka samu biyan buƙata ba, ka taimaki mutum sai kai ta zagin sa kana cin mutunci. Daga ran da wani ya zo kuma inda ƙofar da zaka je ka samu wani abu ai cuwa-cuwa da kai, mu ne kawai 'yan siyasa ake ɓatawa. Kowa in ya tashi sai ce ɗan siyasa ɓarawo, kowa zai ce da mu mu ne ɓarayi. Amma kai da ka zo aka baka dama ka ɗauki kuɗi aka ninka maka don aikashi mu raba, ka riƙa yaudarar mutane. Kuma mun san ba abin da ba zai faru ba. Shi yasa mu a tsarinmu da ka ganna ni Musa Ilyasu Kwankwaso, idan aka gama aka rantsar da Gawuna da Garo, duk nasiha da zan musu nayi a rediyo, na faɗa musu baki da baki.
Na gaya musu, na ce da su, don Allah waɗanda suka tsaya suka wahalta suka jajirce, 'yan jihar Kano, talakawa da 'yan siyasa, a tsaya a kyautatawa al'umma, a taimaki addini, a taimaki mutane. Wanda yi maka ka taimake shi. Domin ni ba zan yi rigima da dan gwamna ya zama gwamna, wanda duk iyaƙe shi rana ɗaya zai iya dawowa gurinsa. Kai kuma idan ka zo ka ce za ka yi faɗa da wannan, ka cuci kanka. Kai dai kai ma ka yi iya abin da ka yi a taimake ka. Domin daga ran da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya zama gwamna, aka rantsar da shi da Murtala, ba zai gama sanin suwaye yan uwansa ba sai ran da aka rantsar da shi. Kakannin kaka, ai muna da alaka da kai ma da matata da matarka, ka suna da yan uwan juna ne, ai ka san muna da alaka, abu kaza ne kaza. Sannan zai gama sanin yan uwansa Gawuna, sannan Garo zai ga daɗa sanin yan uwansa. To kaga ya za ka yi da wannan? Nan kuma da shi aka haɗa baki a gurin Abba Gida Gida, aka karɓi kuɗi, aka ce a cutar, a ɗiba a je a kaiwa masu shari'a, a ɗiba a kaiwa mutane wanda za a iya cutar da gwamnatin karasa. Amma kuma da karen da kai nasara, sai dawo ya riƙa faɗa alaƙar ka da shi, kai ɗan uwansa ne, ko kuma da matarka da matarsa ƴan uwan juna ne.
Kana ce ko akwai wata jiƙaƙƙiya ko Musa Ilyasu a cikin
A'a, ni faɗa nake yi, na sami experience, na yi gwamnoni guda uku ko huɗu. Shi yasa ba zan yi gaba da kowa ba. Ni burina a taimaki al'umma, kuma ba zan yi baƙin ciki da dan wani ya samu ba. Abin da yasa kaga na fito ina faɗan waɗannan abubuwa da kuɗaɗe, saboda shi Kwankwaso da Abba da suka zo sun ce gwamnatin da muka yi ɓarayi ne, mun yi sata, mun ɗebi fili, mun ɗebi kaza. Su kuma sai Allah ya kawo su a wata 7 suka ninka su. Mu ba a kama mu ba tunda ba a yi bincike an tabbatar ba. Su kuma sai gashi Allah ya kama su lokaci guda. Hatta kai ga abubuwa sun fito, 'yan jarida kun je kun gani, an saci abubuwa, an yi rigima, an yi damba da sakataren gwamnati. Mu kowa namu ne, babu gaba, ba ma ƙin kowa, ba ma so mu cutar da kowa, kowa namu ne. Idan kuka dawo wata ran sai ga Allah ya baka, amma babu faɗa, babu rigima. Na zarga wani na kowa ne, mutumin kirki ne, da kaga kamalarsa kaga mutumin arziki. Gashi dai shekaru da Allah yi masa 55, amma ka ɗauka cewa inda ya ajiye gemun nan, duk mai hankali ya san cewa dattijo ne, ya kai shekara 70.
An ce na takara ne aka ce gemu ai.
Ya gemu ne na ai sunna ce ta manzon Allah. Kuma su ba yasa suka ɓanɓance ba lai. Kwankwaso ya hau gidan talabijin izage masu gemu, ko ka manta? Ice gemu shagiri shagiri. Iso ya faɗi abubuwa, ice ina da mambari na ashar, ice a wata ƙasa an yi wani abu, an yi kaza, ice menene. Sau duk irin wannan katobarar, kana tsammani ba Allah ne yake tara ka ba lokaci guda sai ya zama bom.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Bayan ganin hotuna da aka yi, mataimakin shugaban ƙasa ya je ya buɗe ofishi na gwamna a gidan gwamnatin Kano. A gefe guda kuma raɗe-raɗi ya yi yawa da cewar ko shugaban ƙasa za su tafi ƙasar Faransa da shi da gwamnan Kano. A gefe guda kuma ya taya shi murna da shekaru 61. Baka kallon wannan watakil akwai alaƙa ta ƙarƙashin ƙasar da ake ƙoƙarin fito da ita?
To yanzu duk mu da muke da hankali, an yi mutuwa, Gali Umar na Abu, Allah ji kansa, ya mutu. Mai girma shugaban ƙasa ya turo da wakilci a ƙarƙashin jagorancin shi mataimakin shugaban ƙasa Alan Gubro, Vice President Kashin Shatima, da tawaga ta Deputy Senate President ɗan Kano, wanda suka yi aiki tare da marigayi Gali Umar na Abu a matsayin da ya bayi ciyaman na watan appropriation, watan babban na kasafin kuɗi, kwamiti na kasafin kuɗi. Sun zo gaba ɗaya a matsayin tawaga. An yi sallah, an yi jana'iza a gidan sarki. Kuma a ƙa'ida bisa tsari na aikin gwamnati, ko jam'iyyar sheɗan kake yi, aka ce kai ne gwamna, in gwamna ya zo, shi kuma da jam'iyyarsa daban, shugaban ƙasa ya zo, zai je gidan gwamnati. Na farko idan an yi, zai maka gaisuwa domin kai ne uban ƙasa. Wannan abubuwan ba abin da ba faɗa ba. An ce an gan shi da Maryam Abacha. Na kuma fito na faɗa na ce yanzu dan kaga Abba Gida Gida da Maryam Abacha, kuma Abban nan ta tabbatar ɗan Kwankwasa ne, tare suke da Kwankwaso. Kwankwason nan, idan Maryam Abacha ta tuna wani abu guda ɗaya tak, lokacin da mijinta ya mutu, Allah ya ji kansa, Jan Sani Abacha, aka saka sunan soja ne, ya saka suna, aka ce saboda aikin da i da abubuwan da i da jajircewa da i a ƙasa, Allah ya ɗauki ransa a matsayin shugaban ƙasa. Ba kashe shi aka yi ba, ba juyin mulki aka yi ba, Allah ne ya ɗauki kwanansa. Aka ce to saboda a tuna da shi, Government House ɗin a mai da shi General Sani Abacha Government House. An yi a Kaduna, General Shehu Hassan Katsina Government House. An yi duk irin wayannan abubuwa. Amma Kwankwaso ran da ya zo ya ci zaɓe ya zama gwamna, da hannunsa ya ɗauko abin wannan filet ɗin faɗi wurga ya farfasa ya taka da ƙafarsa. Yana gwamna. Har demokaradiyya mai adalci sunan shine wani abu. Me yasa kake cewa Ibrahim Taiwo? Ka daina cewa ko ba soja ba ne Ibrahim Taiwo. Me yasa kake cewa Obasanjo? Me yasa kake faɗan sunan wayannan mutane? Ba sunan naki ba ne. Alhaji ya zo ya tattaka wannan hoto. Ko kadai wannan ya ta kamata ma a ce Maryam Abacha ko wani babarbare ma ya zo ya yarda ma da irin wayannan mutane. Na biyu, dan ya zo ya ce to ranka ya daɗe, ga wani aiki da na yi na biliyan 2, shiga ka buɗe. Ba ka ganin kashin Shatiman ma da ya ji Alhaji ko kallon sa ma ba ya yi. An gama bayani zai ɗauko gwamnan da yake yunkuri na bayi lasifika zai magana. Kuma san da shi. Shi dai ya zai ya zo bisa alal rarurati. Tunda ya san cewar sun saci ƙuri'a kuma an tabbatar sun tafi, Gawuna ne zai zo. In nuna masa aiki ga kaza ga kaza. A cikin abubuwan nan haka abin security da Ganduje ya kawo. Kuma yana sanata ya zo Ganduje ya nuna ma wannan aikin. Sai yake daɗa nuna masa, bai san cewa shi an nuna ma wannan kwamfuta da take gani ya hanji ba. Ta ga dajin Falgore, ta ce ta ga abubuwa wanda yake abin security. Alhaji, duk irin waɗannan mutane yau za ka yarda da su? Kuma kamar yadda muka faɗa, a irin wannan abubuwan na masu gani har zuwa suka yi suka saka abinsu, kowanne an haɗa da wayarsa, wanda za mu duba wannan kyamarar da suka zo suka ƙara, wanda ko da sun bari za su riƙa ganin me ake a cikin gidan gwamnati. Gawuna da Garo, in kun zo ku duba sosai wannan kyamara, canza ta, an haɗa ta da wayan manya, mun sani.
Kuke zargi?
Ba wani zargi wannan, don mun sani. Saboda haka za a canza irin wayannan. So yanzu dan ka zo ya zo ya yi wannan wani abu ne ba da mutanen Kano bayani ba. Kuma yanzu sun zo sun kirkiro sun ce za a tafi Faransa. To me laifi? Idan an tsara shugaban kasa zai tafi Faransa kwana 2, an saka Dauda Lawan sun tafi ƙasar waje, ba dan PDP ba ne. An ɗauko na Abia na Leba ne, shi ma sun tafi da shugaban ƙasa. Ai ba wani abu ne dan an tafi da Abba Faransa. To a je Faransa, sai aka ce za su tafi Faransa da Abba a yau. Protocol sun gama tsarawa, za su hau jirgi. Suna hawa jirgi sai aka sa ranar yanke hukunci ranar Talata. Sai aka kore shi, sai aka rantsar da Gawuna. Daga nan shugaban kasa mai adalci ne zai ce to maza ga hanya nan tafi, ka je kai umara, bye bye, ka buya, mu ba za mu tona asirin ka ba. Zaman ka ka samu mafaka. To zargi na idan ka ga an yi wannan tafiya, shikenan Abba ya samu mafaka na tafiya. Kada ma wani ya sake cewa akwai wata mu'amala. Watakil shi Tinubu tsarinsa tsari ne mai kyau, baya son ka yi laifi saurin tozarta ka. Zai ba a hankali a hankali a hankali ya ga inda laifi yake, ce kawo kaza. In ka dawo sai ka ajiye, sai ya saka asusun gwamnati, sai a taimaki mutane. Domin abubuwan da ake yi a ɗauko ka a yayata, a yi hayaniya, an kama wane, ana zargin wane, a tona asiri, a waye, baya nasara. Sai kaga mutane sun fada san fasi. Amma salin alin ka yi wata 7, to daga ƙarshen nan ga badakalar da kuka yi, yanzu kuma ga tafiya ta kawo mu da mu, maza gudu kaka koma Najeriya. Shikenan Tinubu ya dawo wasu daga Faransa gida. Shi kuma wancan yi tafiyarsa yi Ingila, ya je ya ɓuya ya huta. Kwankwason ya tosa da Maroko. Ya ce ya aka yi oga? Ya ce to aran kai daɗe ka matsa ne, ka ƙi yarda a zo a haɗu da mutanen nan, gashi mun zo mun yi abin nan, mutane ba su ji daɗi ba. To ba komai, kai ka rabu da su. Ai gara ma hakan da aka ɗan yi, kuma a san yadda za a yi. Ka ga ba shi da yadda zai.
Amma
Kai dai ba ka riga ka ɗan samu
ko daidaita za a can Faransa.
Da za su daidaita? Ka manta da wannan magana. In Allah iya da satin da za mu shiga za ka ji an ce Gawuna ya zo. An buga stamp, an yi guduma. Is hereby declare the winner. Or is hereby affirm the ruling of the first, the lower court, the appeal court. Shikenan an gama. Mu ce Allahu Akbar. Mu gode wa Allah. Su kuma su tafi su yi kuka. Su koma gurin mutanen da suka ɗauka na bokaye masu fasa kwai. Su tafi inda suka je suka ba da kuɗaɗensu. In sun je su ce ai kuskure kuka yi. Kwan ca muka yi ku samu 41, ku kawo 40. Wace ku kawo 40? Ba ka da yadda za ka yi da su. Shi kuma lauya ya ce ai kuskure wannan abin da kuka faɗa mana, ku ne ba ku faɗa mana daidai ba. Muka zo kuka ce ai mu sa kaza, muka sa kaza. Da mun sa ne. Shikenan magana ta ƙare. Ba za ka sake ganin lauya ba sai wata shekara 4.
Ba za ka sake ganin hukumar zaɓe ba sai wata shekara 4n. Ba za ka sake ganin 'yan sanda ba sai wata shekara 4n. An gama, an zo an fara mubaya. Sai ka ga dukkanin 'yan majalisar tarayya a wani mun dawo. Dama zuwa muka yi can alal larurati, kuma ciniki aka yi. Takarar ma da aka ba mu ga abubuwan da suka faru. Saboda haka tun da saya muka yi, me zai mana? Wani ma zai fito ya ce ai in ma yana tunanin cewar shi yasa na ci, ai ni na fi shi ƙuri'a. Me yasa ya tsaya zaɓe aka ina shugaban ƙasa, ƙuri'ar da ya samu ta tafi tasa? Ni ina da mutane na, ba ruwana da shi. Kawai ni na dawo a zo a ci gaba da mu'amala, muna tare da kai, a zo a yi tsare-tsaren da za a yi. Yan majalisar jiha su ce larura ce. Mu dama can aka yi mu fito mu hayaniya, mu zagi, mun yi zagi. To yanzu kuma dama tare muke da su, iyayen gidanmu ne. Za a je a ba da haƙuri a ga me za a yi. Duk su dawo, sai a zo a ci gaba da taimaka mutane. Zagi baya makale mutum a hannu. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, kafin ka faɗa mun faɗa. Idan kana tunanin ka zagi Musa, to kafin ka zage ni mu ma na sama an musu. Shi ma wanda ya zagin na gaba da shi sun yi. Saboda haka kar ka damu, wannan wani abu ne daban. In tafiya ta tabbata na Faransa, to ku ce da Abba bye bye, Tinubu ne yake so ya ɗauke shi dan ka a kama shi.
To amma taya shi murna ba na zagayowar rayuwarsa?
To ai ko kai ni ma ina taya Abba murna, ya cika shekara 61, sai me matsala? Ina taya yi murna kuma ne babban kwana ya gama gwamna.
Kalaman da shugaban ƙasar yi.
To na me yayi? Ya ce ya yi PA, ya zama kwamishina, ya zama gwamna, sai me? Wani abu ne sabo?
Ya ce zababben gwamnan Kano.
Dan mai faɗa.
Na 2020.
Ai shi ne na faɗa, ai dama zaɓa sa aka yi bisa haram, kuma aka je kotu aka tabbatar da gaskiya, Gawuna aka zaɓa. Me problem? Alhaji, wannan statement ne na kaga wani ɗan Kwankwasi ya yaɗa wannan takardar da Tinubu ya buga Ganduje, saboda ba Allah a gaban su. Duk abin da ɗan Kwankwasiya zai faɗa in ba na Kwankwasa ba ko na Abba shine abu. Amma na Ganduje da Ganduje ya da aka fito Tinubu ya faɗi waye Ganduje, wa kai yayi bayani a yan Kwankwasiya? Kar da su Alhaji, bye bye kantoma ya tafi. Abba ya riga ya tafi. In ka tafi Faransa, daga nan za ku yi sallama da Tinubu in ma gaske ne tafiya. In babu kuma Talata za a tafi ko Laraba, daga nan da aka ce an gama shi kenan, sai su tafi Milano kuma a je a fashe da kuka da can gidan gwamnati mai tama take ne ko ina ne. Daga nan kuma a dawo Milano. Mu ba ruwanmu. Abubuwan da za a bincika a gani, wayannan abubuwan da aka yi na kashin raba, to ICPC ta sa ido za ta gani, har wanda ake ƙoƙarin saka a yau zuwa gobe. Alhaji, ka rabu da mutane, mu 'yan Kano ne, 'yan birni ne, ba wani wanda zai nuna mana wani cewa shi ya fi mu wayewa. Mun san kowa da ido biyu huɗu gar muke kallon ka.
Amma Musa Ilyasu, kalli yadda yake ci gaba da aiki.
Yau aiki wani aiki ake.
Asibiti ma ya je na Nasarawa tsakar dare.
Da Allah ka daina wannan. To dai ya zo a yi ɗauke shi kawo sabo. Mutumin da aka yi asibitoci masu kyau na zuro da ya lalata. An zo an yi asibitin kansa kawai komai ga kayan aiki, zo ya buɗe ya kasa a wata 7. Ya lalata, ya je wani ɗan ƙaramin asibiti tun da aka kore shi da kafile kariya ya sake komawa wannan nan unguwar wanda yake cewa an sayar, kuma ya kasa kawo takardar da wanda aka sayo Alaji.
Ai ya sai tashi ne kawai.
Yan goyi sai ta biyu Alaji, yan buge.
Magani kyauta.
Ka rabu da su Alaji, an daina yanzu. Ka je yanzu a baka kyautar magani, yanzu an dawo ana sayarwa. Ai yaudara ba ta yi ba. Mutanen nan kuma akwai propaganda, amma dai mun gode Allah sun tafi. A jira satin da za mu shiga, in Allah iya da za a zo a tabbatar da hukunci, kuma Gawuna ya zo a rantsar da shi a ci gaba da yawa mutane aiki. Shi yasa kullum muke faɗa, kada kai hasada da kowa. Ni ba ruwa na, ba na hasada da kowa, kowa da wansa zai samu. Gwamnati ce tana da yawa. Kayi shi gwamna ya fi sanin kowa, ya fi sanin me kai, ba sai ka je ka gaya man ni ne kaza ba. Mutane za su nuna masa wane ya kaza, wane ya kaza, kuma zai maka adalci. Kana zaune, ba sai ka ɓata kanka lokaci ba. Saboda haka ni da kai hudun nan, in Allah iya tafi zan zo doguwa za mu sake yi da ku mai godiya na irin gudunmuwar da muka bayar iya watannin nan da inda aka jajirce. Allah ya tabbatar mana da inda manyanmu suka ci gaba da addu'o'i, Allah ya tabbatar da Gawuna a matsayin gwamna da mataimakinsa. Saboda haka su kuma mai musu addu'a, Allah ya taya su riko, Allah kuma ya ba su mashawarta nagari waɗanda za su zo a ciyar da jihar gaba. Duk wani abu da za a riƙa faɗa, Allah ya kawo inda za a daina faɗan, sai al'umma sun amfana, domin faɗa baya kawo biyan buƙata. Amma dai kam yanzu duk inda ka haɗar da 'yan gidan Abba gida gida suna zagin Kwankwaso, duka sun koma gefe sai ce kai oga ya cuce mu. To ba dole ya cuce ku ba, haka zai ba ku gwamnan a banza kuna raina shi. Daga hawa an rantsar da Abba ku riƙa cewa tsaya da kafa ka, to ya tsaya da kafa ta yanzu ya koma guru.
Kaga ba magana tsaya da baka. Abba ka zama gurgu. Ko ma gindin Kwankwaso shine uban gidanka.
Su da ɗin gaske.
Ah, ya koma gurgu Abba, ya koma ƙarƙashin Kwankwaso. Da ana tsaya da kafarka. Ya fara haka yana saka bakin gilas da farko. Wai irin ya suna irin wannan gilas ɗin, ku ne yan boko da kuke cewa wani gilas ko ya suna irin mutanen nan ne na fim. Mugyambo, irin bakin gilas ɗin nan a haka ba mutunci. Alhaji kai, Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Mu dai dukkanin 'yan jam'iyyarmu na APC, ku ci gaba da addu'o'i ana yi a ƙara, in Allah iya da Gawuna ya zo a matsayin gwamnan jihar Kano. Duk abin da za su To wannan ba dole ai mun ji daɗi ko ni ai na ka san ni mutum yayi abu ko da ina adawa da shi zan fito in yaba.
Su ma sun ce an tashi da azumi.
Kwankwaso ya ce ina da mumbari na ashar, ya ce ko ba ruwansa da malamai, ya zagi gemu, i abubuwa marasa daɗi, ya tafi isa jan hula, ya tafi suna wani abubuwa na kulumboto. Yau kuma Allah ya taimake shi zo ya ce ya yarda addu'a, duk da dai addu'a ga ta nan malamai ne za su yi fasara, wata a ɗora hannu a ka, wata kuma a ɗauko tsakuwa da yaran sa allo ana amu wane ya mutu. To kai za ka kashe mutum Alaji? Ai ba wanda zai ɗauki ran mutum sai Allah. Kuma daga ran da aka haife ka zuwa ranar ƙarshe Allah ya riga ya gama rubuta. In ma wani abu ya samu da kai sanadi ne, amma dai abin da muke faɗa shine ni labarin da na jiyo zai iya zama gaske ko ƙarya. Sun ce tuni sun riga sun gama ɗaura kayan su, PDP za su koma gurin a ci.
Su suwa?
So su Abba Gida Gida. A sai 2027 suke magana kuma an gama da wannan. Shi yasa suke ta wannan wakaci ka tashi. To a ba hankali. Kai akan da janar ba hankali. Kana Abuja ka ɗauko abu a kwamfuta ba za ka nuna yara ba, to na sani ko nawa ne. Kuma za mu fito da akawun ɗin ka kuka da kanka. Shi kuma ɗan kwangila kada kai saurin ba da wannan kuɗi. Dama mun san ba lallai ka ba su ba, ai kwalo kwalo a san me za a yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, amma dai sun tafi. Wannan shine abin da yake akwai.
Lokaci ya cinye mana, a ƙarshe ba za shi da.
Abin da zan faɗa wa mutanenmu, a ci gaba da addu'a da murna, in Allah ya yarda Gawuna da Garo sun zo. Kuma insha Allah za a rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano, a zo a ci gaba da ayyuka na alkhairi. Kuma dukkanin 'yan daba da 'yan taurinsu da duk maza da mata to su ƙoƙari a sallame su. Duk kuɗin da aka ɗauka aka ba su zuba abinsa a jihu su kwanciyarsu a gida. Ranar da za a yanke hukunci za su ji an ce Gawuna ne, kada su fito, jami'an tsaro su yi ram da su. Mu kaga mun faɗa musu gaskiya, kuma manyan gudu za su yi. Ran da aka tabbatar to dama gwamna baya ƙasa, Kwankwaso zai hau jirgi ya gudu. Duk wani babba daga gani ko kwamishina ko wani abu ba wanda aka gani, kai kuma ɗanka a saka shi a cikin bala'i kuma ya fitowa. Kar ku ce ba mu gaya muku ba. Ku yi zaman duk abin da aka baku sallama ce, sun ɗebi nasu su ma sallame ku. Kuma waɗanda ba a sallama ba a gaggauta sallamar su daga yau zuwa ranar Mande, nan ba na baƙin ciki.